Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya girmama kwanaki guda 10 a cikin watan Zulhijja, kai ma Allah zai girmama ka, Allah zai karrama ka da abubuwa guda 10, in ji manzon Allah. Tun daga 1 ga watan Zulhijja zuwa ranar 10 ga watan, ranar sallah kenan. Abu na ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sanya albarka a cikin rayuwanka, ka dinga aikata ayyukan alhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara yawan arzikinka da yawan dukiyanka, ta ƙara faɗaɗa, in ji manzon Allah. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kiyaye ka dukkanin sharri, da kai da iyayenka da 'ya'yanka da matanka da yayyinka da ƙannanka, Allah zai kiyaye ku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa abu na uku, Annabi ya ce Allah zai gafarta maka dukkanin zunubanka kuma zai yafe maka gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai ninninka maka ayyukanka na alkhairi waɗanda ka aikata su, Allah zai ninninka yawansu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, Annabi ya ce Allah zai sauwaƙe maka mutuwa, za ka mutu cikin sauƙi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na bakwai, Annabi ya ce Allah zai haskaka duk duhun da ke cikin kabarinka, za ka sami haske, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas, Annabi ya ce Allah zai sauwaƙe maka dukkanin awon da za a yi maka na kayanka gaba ɗaya, kyawawan ayyukanka Allah zai sa su nauyi.